Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Miyosmiti, ma'ana na yi nadama, na marubuciya Aisha Aliyu Garkuwa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. Sai wacce ta ɗauki nauyin kawo muku wannan labari, Aisha Maina Waziri. Ta sadaukar da shi ga mahaifan aminiyarta, wato Sa'adatu Abubakar Alta Ɗanbatta. Allah ya ji ƙansu ya musu gafara da dukkanin 'yan uwa musulmi baki ɗaya. Tashi ya kuma yi ya jawo mata filos cikin wani irin murya ya ce, "Kwanta, bari na je na ƙarasa aikin." Kai kawai ta gyaɗa mai gami da lumshe idonta. A ranta take tunani mene ne a kan harshen Hamma Yusuf? Ko yaya yake iya sarrafa harshensa? Da tunanin ta yi bacci. Shi kuma zuwa ya kashe gas ɗin ya koma falonta ya kwanta kan three-seater ya yi rubda ciki. Ya rinƙa matse kanshi wai ko zai samu nutsuwa amma ina, sai wahala kawai da yake sha. Shi ba ya son ta gane halin da yake ciki. Da ƙyar dai ya samu ya ɗan lafa sannan ya je ya haɗa sauran aikin. Sai da ya haɗa mata tea sannan ya zo ya tashe ta ta yi breakfast. Shi kuwa toilet ya shige ya je ya yi wanka. Kafin ya fito ta koma falo bayan ta tattara wurin. Ƙarfe 10:27 ya fito cikin shiga ta alfarma. Manyan kaya ya saka farare tas sai hularsa ce da takalmin shi na baƙaƙe. Sai agogon hannun shi na azurfa da yake ta sheƙi. Ya kifa hular nan ta yi ras a kan shi ta gefe-gefe kuma da ƙeyarsa. Gashi ne kwance lif, sai wani irin ƙamshi yake fita daga jikin shi. Ido ta zuba mai don ganin yau kamar sa da ya Ahmad ta fi koyaushe fitowa. Gabanta ya zo ya ɗan tsaya cikin kau da kai don gani yake yi kamar za ta gane halin da yake ciki. Don dole ce ta sa shi sa jamfa don bai so ta gani. Cikin kau da kai ya ce, "Ki shirya, ana saukowa daga sallar Juma'a za mu tafi. Don ƙarfe 2:20 jirginmu zai tashi." Wayyo daɗi gun Aisha ba a magana. Ƙara ta yi cikin tsantsar farin ciki da rakaɗi ta buga tsalle ta faɗa jikin shi. Hannu biyu-biyu ta sa ta tsakalo wuyan shi cikin murna ta manna mai lafiyayyen kiss a kumatunsa na dama. Sai kuma ta arce a guje ta yi ɗakinta tana alhamdulillah, yau kan zan koma. Shi kam Yusuf dole ya faɗa kan kujera don ya samu ya saita kanshi tukun. A ranshi kuma zafi yake ji me yasa take farin cikin komawa. To fa Yusuf, anya ka san mene ne a zuciyarta? Suka shigo babban gidan, Adam da Yusuf suna jere riƙe da hannun juna. Farin ciki fal. Ƙarfe 2:30 na yamma jirgin su Yusuf ya ɗage zuwa ƙasarsu ta haihuwa, Najeriya. Ƙarfe 7 daidai suka shigo babban falon gidan. Adam da Yusuf suna jere riƙe da hannun juna, farin ciki fal zukatansu. Aisha ko tana shiga Amira ta yi kanta da sauri cikin fara'a. Ta tura ƙaton cikinta. Cikin mamaki Aisha ta rungumo ta gami da shafa cikin da alamun tambaya. Ta kalle ta cikin zumuɗi ta ce, "Amira, cikin ke ma har kin ƙunsa, shi ne ko ki gaya min na taya ki addu'a Allah ya raba lafiya." Amira kam sai murmushi da sunne kai don kunya. Sosai Aisha ta bata ga Hamma Yusuf da take jin tsoro. Yanzu zai ce sun ishe su da surutu. Da sauri ta kuma sakin Amira, jikin Maryam ta faɗa cikin kewar juna suka rungume juna. Sun kasa magana sai dai su kalli juna su sake faɗawa jikin juna. Ummi ce ta yi dariya cikin ƙaunar Aisha ta ce, "Yau na ga ikon Allah Aisha, ashe kin fi kewar 'yan uwanki da mu." Da sauri kuma ta saki Maryam ta kwanta jikin umminta cikin ƙaunarta. Ta rinƙa sunsunarta tana, "I miss you so much my lovely ummina." Gaba ɗaya suka kwashe da dariya daga gun. Ummi ta koma gun Nene, a haka dai ta bi su da gaisuwa. Shi kam Yusuf suna shiga ya zauna kan kujera. Bayan ya gaida su ɗaya bayan ɗaya, kaka da ke rungume da jaririn ta zo ta miƙa mai. Hannu bibbiyu ya sa gami da karɓar yaron cikin tsantsar son yaron ya zuba mai ido. Lokaci ɗaya tunanin ɗan uwanshi ya faɗo mai. Ƙaunar yaron ne ya rinƙa ratsa zuciyar shi. A hankali ya ɗago yaron ya manna shi a ƙirjin shi. Cikin sanyin murya da alamun ƙuna a zuciya ya kalli Maryam ya ce, "Maryam, Allah ya raya mana shi da imani." "Amin ya Rabbi," ta faɗa cikin muryar kuka tare da goge ƙwalla. Aisha da ke jikin Nene ta miƙe da sauri ta yi gun Yusuf cikin zaƙuwa ta ce, "Hamma Yusuf, ba ni shi." Bai kalle ta ba bai kuma ciro ɗan a jikin shi ba. Cikin jin haushi ta ce, "Ka ba ni yaro na mana." Kaka da ke gefensa ta ce, "To, In ban da abinki a hakan za ki karɓi ɗan ki zauna mana. Na ƙi in zauna. Ke wallahi ai kuma mutum ya bani da shishiginki da sa ido. I na yi sai idan shegen bakina. I na yi sa idon shegen bakinki. Har da wasu wayuka da kika ajiye kin kasa ɗaukar cikin sai shegen kaɗa fili. Gaba ɗaya kuma sai maganar kaka ta ɗan sa su murmushi amma ban da Yusuf. Da sai yanzu kaka ta ɗarso mai wani abu a ransa. Wani Aisha ta kasa ɗaukar ciki. To fa Yusuf. Nene ce ta ce Aisha zauna ko ki karɓi ɗanku. To ta ce gami da zama kusa da Yusuf ɗin. Har hips ɗinta na gogar cinyarsa. Hannu ta sa a hankali ta tura ta ƙasan jaririn, ɗaya hannun kuma ta sama. Cikin ƙoƙarin ɗago yaron ne ta yi kuskuren tura hannu har ya shafo Oga Yusuf. Da sauri ya matse cinyarsa gami da sauke wani irin nannauyan ajiyar zuciya. Ita ko bata ma san ta yi ba. Ɗaga yaro ta yi ta zuba mai ido cikin sanyin murya ta ce photocopying ya Ahmad. Kai ta sunkuyar ta rinƙa sumbatarsa cikin rawar murya take faɗin, Maryam ina son yaron nan, Maryam za ki bani shi? Sai hawaye shar a idonta. Shi ma jariri kamar ya sani sai ya ringa kuka. Hannu Yusuf ya sa ya karɓe shi ya sa shi kan kafaɗar shi. Cikin murya ƙasa-ƙasa ya ce ka yi haƙuri ɗan uwana ba na son jin kukanka. Ran da babanka zai rasu ya gaya min kai ne madadin shi a guna. A hankali kam yaro ya fara shiru ita kuwa Aisha cikin kuka ta ɗan rankwaɓo jikin Yusuf har ƙirjinta na gugar kafaɗar shi. Tana tayar mai da tsigar jikin shi. Da so samu ne duk ya haɗa su ya rungume da jaririn don ya tabbata da Ahmad yana raye da haka zai yi hawayen. Hawayenta ne suka ringa ɗiga a haɓarsa cikin kuka ta ce Hamma Yusuf kawo shi ko yunwa yake ji. Ido ya tsira mata cikin miƙa mata shi ya haɗa da hannunta ya riƙe ta ƙasan blanket ɗin. Ya ringa murza yatsunta cikin salon lallashi kai ya kuma ɗagawa cikin alamun ki bar kukan. A haka suka riƙe yaron yana kan cinyar Aisha Yusuf kuma idon shi na kan yaron. Baba Bello ne ya gyara murya cikin girma ya ce Yusuf dama kai muke jira ka yi wa yaro huɗuba da bakinka. Don wannan shi ne fatan Ahmad. Kai ya jinjina cikin sanyin jiki ya ɗago kanshi ya ce Baba wane suna za a sa mai? Sunanka za ka sa mai. A hankali ya ce Baba ni kuwa da sunan iyayena zan mayar mai. A'a shi Ahmad dama ya ce matuƙar dai Allah ya ba shi ɗa namiji to sunanka zai sanya mai. Kai ya sunkuyar gami da karɓar yaron ya mai huɗuba da sunansa. Aisha kuma sai sharar ƙwalla take a hankali ya zaro hankacif ɗin shi mai laushi da taushi. Sai ƙamshi mai daɗin shaƙa yake fitarwa ya miƙa mata. Karɓa ta yi ta share ƙwallar. A haka suka yi ta hirar yaushe gamo har zuwa 11 na dare Yusuf ya sa su Usman da Rabi'u suka ɗauko akwatunan da ya ciko da kayan jaririn. Ba wani abun da bai yi wa yaron ba, yaro kam ya sha gata. Sai 12 sannan suka watse Adam ya ɗauke matar shi suka tafi. Shi kuwa Yusuf dama an gyara mai fat ɗinsu can ya tare. Su Usman kuma suka koma ɗakin Adam, Aisha kuwa ta dage ita dai tare za su kwana da yaronta da ‘yar uwarta. Ƙannen babansu ma Dr. Umar sun zo daga Yola. Kashegari ranar Saturday aka sha bikin suna Yusuf ƙarami. Ba wani shagali da aka yi sosai sai walima da aka gudanar. Yaro da mahaifiyar shi sun sha gata a gun 'yan uwa da abokan arziki. Anty Sadiya ma ta taka rawar gani hatta su Rabi'u sun yi wa yaro kaya sosai. Bari a je ga lodin kayan da takwaran shi ya ma sai ya kai shekara 9 yana sawa.
Wasu
An yi suna lafiya an watse lafiya. Yusuf ne kwance kan gado gaba ɗaya ya rasa abin da ke mai daɗi a rayuwarsa. Da ya rintse idon shi ba abin da yake gani sai fuskar Aisha. Sam ya rasa me ke damun shi, ya rasa bacci mai daɗi, ya rasa sukuni. Ba abin da yake so gani da ji kamar ita. Ya yi kewar tattausar fatarta so yake ya kori tunanin amma ya kasa. A fili yake cewa yau fa kwana 8 kenan da zuwanmu. Tsaki ya ɗan ja cikin takaici ya ce to wai me haɗina da ita? Zuciyarsa ke ce mai salon ta raina ka kake nema. Gaba ɗaya kuma ya kasa samun nutsuwa ya sha magungunansa har ya gaji. Amma sam ya kasa nutsuwa. Tsaki ya ja gami da miƙewa. Jallabiya ya zura a jikin shi cikin haɗa fuska ya nufi cikin gidan. Kai tsaye falon Nene ya wuce tun daga bakin ƙofa ya ji hayaniyarsu. Suna ta dariya. Yana shiga ya samu har da su Adam da Amira sun zo. Ga Anty Sadiya ma ta zo sai dai tana shirin komawa. Dan dare ya fara yi. Hannu Adam ya miƙa mai cikin fara'a ya ce kai ina ka shige ne haka? Ga sakaliyarka ta buwaye mu da fitina wai ita yunwa take ji kuma ba za ta ci komai ba sai inibi da tufa ko dabino da kwakwa.
A daren nan fi sabilillahi ina za a samo mata ci? Abu sai ka ce mai ciki? Ko dai cikin ne ba mu sani ba. Shi kam Yusuf baki ya taɓe gami da ɓata fuska, ita kuwa tana ganin shi. Ta gyara goyon da ta yi wa Yusuf ƙarami, ta matso kusa da shi cikin tura baki ta ce, Hamma Yusuf, yunwa nake ji. Bai kula ta ba, bai kuma kalle ta ba. Sai Adam da ya kwashe da dariya yana tab, lallai Aisha abin naki azimin ne. Sadiya ce ta yi dariya ta ce, wallahi ko a can haka take takura Yusuf. Gaskiya Aisha lamarinki da gyara. Ita dai ƙara matso shi ta yi tare da kamo hannun shi ta matse a ƙirjinta. Ta manna kanta kan damtsen hannun shi cikin muryar mai jin yunwar da gaske yunwar take ji. Ta ce, Hamma Yusuf, wallahi yunwa nake ji. Kai ya ɗan sunkuyar cikin tsira mata ido ya ce, to ya kike so na miki? Ko zaman ma ba za ki bari na yi ba ne? Ita dai cewa take yi yunwa nake ji. Juyawa ya nufi kan dining table, ita kuma ta maƙale da shi. Kulolin ya bubbuɗe cikin ɗan ɗaga murya ya ce, ba ga abinci ba, ki zauna ki ci mana. A'a, ni dai ba tuwo zan ci ba. Adam kam da su Nene da su Usman mamaki ne ya cika su sosai. Yusuf ne suka shirya da Aisha haka wanda ba su da aiki sai faɗa da masifar nan duk ya ƙare. Adam kam sosai ya rinƙa bin su da ido cikin mamaki. Shi kuwa Yusuf falon ya dawo, ita ma tana biye da shi goye da Yusuf ƙarami da yake ta baccinsa. Maryam kam sai sakin baki take tana kallon su. Amira ce ta ɗan matso kusa da Adam a hankali ta ce, ya Adam, mu tafi gida, bacci nake ji. Cikin kula ya shafa fuskarta ya ce, to my Mira, mu tafi ko? Hannu ya miƙa wa Yusuf cikin dariya ya ce, to babban yaya, mu kam za mu wuce inda muka fi wayo. Shi kuwa sai taɓe baki ya cilla mai harara cikin ƙasa-ƙasa da murya ya ce, wallahi ka dai ji jiki. Ko kunya babu ka wani maƙale a jikin mace 'yar ƙarama. Shi kam Adam dariya sosai ya cikin jinjina kai ya ce, to wallahi ba wahalalle kamar ka. Kuma Allah ina gaya ma kai ne kake dab da jin kunya. Don wallahi ko yanzun kai abin tausayi ne. Ji yanda ƙanwata ke juya ka kamar masa a cikin kasko, wallahi tausayi kake bani. Ka riga da ka gama macewa a kan ƙanwata, saura ƙiris girman kan nan ya je ƙasa warwas. Sakin hannun shi ya cikin kuɓula ya ce, wallahi kai banza ne. Wallahi ni ba wata mace da za ta kai a gare ni bare na wahala a kanta. Kai ma ka sani sarai. Ina ba ta kulawa ne don ita amanar Ahmad ce, kuma wallahi ni tausayi ma take ban. Dariya Adam ya kuma yi tare da ɗaga mai gira ɗaya. Ya ce, ai da zarar ka ji wani abu wai shi tausayi, to ka gama narkewa cikin wutar so yaro, baka gane ba ne ba. Duk maganar da suke yi ba wanda ya ji, ko ita Aisha da ke gefensu ba ta ji ba. Dan sai faman diri take cikin son yin kuka a hankali. Ta kuma cewa, yunwa fa nake ji. Da ƙarfi cikin fushi da tsawa Yusuf ya juyo gunta kamar mai kwaɗa mata mari, sai kuma ya bige da cewa, kai, na shiga uku. Yanzu dan Allah mun zo gidan ma ba za ki bar ni na sha iska ba. Dan Allah kar ki cinye ni. Aikin banza sai shegen fitinar tsiya. Ki biyo ni fat ɗinmu ki zo ki karɓi inibin, akwai guntun da na ajiye. Dan dama na san ki, kin iya naci mayya kawai. Yana kaiwa nan ya fita. Adam ne ya bi shi a baya cikin tsokana ya ce, ai wallahi ka haɗu da raini kenan tunda ka kasa nuna mata cewar kai fa namiji ne. Yo ba dole ta raina ka ba tunda za ta ke zaton kai mata maza ne tunda ba za ka iya mata wani abu ba. Ai ka ciyar da ita dole. A haka suka yi sallama suka tafi, Sadiya ma ta fito ta tafi tare da mijinta. Yusuf kam yana shiga toilet ya faɗa wanka. Ya je cikin zafin maganganun Adam a ranshi yake cewa mayya za ta sa yara su raina ni a banza. A hankali ya tambayi kanshi, wai shin ma da gaske ne za ta iya raina ni? Wai ta min kallon mata maza, kai ina. A haka ya fito bai sa komai ba a jikin shi sai wando three-quarter, sai turare da ya feshe jikin shi da shi. A haka ya fito falo, ya fito kenan ita kuma ta shigo. Cikin ɗan murguɗa mai baki ta ce, ga ni ka bani, ni kam zan tafi. Kallon ta ya a fakaice cikin jinjina kai, lallai kuwa yarinya kin riƙa. Bai kula ta ba ya wuce ta gefenta bakin ƙofar. Ya je ya tura ƙofar garam. Ya murɗe key ɗin ya zare shi. Cikin mamaki da tsiwa ta ce, ni fa ka bani in za ka bani, ka wani rufe ƙofa. Dan ni bacci zan je in yi. Kai ya jinjina cikin cije lips ɗin shi a ransa ya ce, za ki shiga taitayinki. A hankali ya tako ya zo gabanta ya tsaya cikin murtuke fuska, ita ma kai ta ɗago sai kuma ta yi saurin rumtse idonta gam. Lokaci ɗaya jikinta ya fara rawa, tsoro ya kama ta. Dan tun da suke da Hamma Yusuf ba ta taɓa ganin shi ba riga ba. Ƙirjin shi da hannun shi sun ba ta wani irin tsoro. Ƙirjin shi cike yake da gashi baƙi ƙirin mai taushi da laushi yana kwance lif a jikin shi.
Sai sheƙi yake yi. A ranta take cewa na shiga uku, anya kuma Hamma Yusuf ne wannan? Idonta buɗe da sauri jin ya ƙara matso ta, ido ya tsira mata. Cikin yin fiki-fiki da idon nashi, hannun shi ya sa kan ƙirjinta ya kwance abin goyon da ta goya Yusuf ƙarami da sauri. Ta buge hannun nashi don jin yana taɓo albarkatunta. Cikin tsiwa ta ce, me haka? Ya za a yi ka kwance min zanin goyonmu? In ya faɗi fa? Me za ka ce wa uwarsa? Don kai ba ka san wahalar yaro ba. Ni ka bani in za ka bani. Duk maganar da take yi kanta a gefe don tsoron ganin shi take. Shi kuma shiru ya tsira mata ido yadda take zuba mai tsiwa har da murguɗa mai baki. A ranshi yake cewa lallai yarinya kin gaya min magana. Ban san wahalar ɗa ba da kyau. Cikin ajiyar zuciya ya ƙara sa hannun shi ya kunce abin goyon. Ya juya bayanta ya ciro yaron a bayanta. Cikin bedroom ya nufa. Ita kuwa da sauri ta saki ƙaton lafayar jikinta ta bi shi a baya. Tana ni ka bani yarona wallahi ni ba na son haka. Bai kula ta ba har sai da ya kwantar da shi can gefen gadon. Ya juyo cikin ƙasaita, gabanta ya tsaya ita kam ta ƙi kallon shi sai wani kau da kai take yi tana ja da baya. Shi kuma yana bin ta a baya har ta isa jikin gini. Hannun shi ya sa daga ƙasa ya jawo hijabin ya cire mata ya wurgar da shi can gefe. Ido ta zazzaro da sauri ta kalle shi gami da sa hannu biyu-biyu ta tare ƙirjinta don dama zanin goyon ne ya rufe mata shi. Da ƙarfi ta ce me hakan? Cikin tsira mata ido ya ɗaga mata girarsa ɗaya murya a daƙile ya ce fitsara, ba kin iya rashin kunya ba? Baki ta kuma murguɗawa gami da kaucewa za ta wuce ta gefen shi, tare da cewa ni ba na son iskanci, aikin banza kawai. Da ƙarfi ya sa hannun shi ya kamo damtsen hannayenta duka biyun, ya buɗe su daga kan ƙirjin nata. Ya tura ta jikin gini. Ya ware hannayen nata ya danne su a jikin ginin. A take bugun zuciyarsa ta tsananta numfashinsa ya fara carkewa. Ita kuwa sai kuka ta saki. Cikin mutsu-mutsu kuma ta kasa ƙwatar kanta, kai ya ɗan sunkuyar cikin rawar murya ya ce, i, na yarda ni ɗan iska ne kuma yanzu iskancin zan nuna miki. Ba dai kin ce ke fitsararriya ba ce ba, zan yi maganin wannan bakin da kike murguɗa min. Gobe ko kuɗi aka ba ki ki min tsiwa ba za ki yi ba. Cikin kuka ta ce wallahi ba na so, mugu kawai azzalumi. Da sauri ya ce ƙarya kike yi kina so kam. In ba kya so me ya kawo ki ɗakina? In ba kya so me yasa za ki zo min babu ko riga? Ba dai so kike ba a miki shi kenan. Shi ya sa kike ta maƙale min to za ki samu. Baki ta kuma murguɗawa ta ce wallahi Allah ya isa mugu azzalumi. Ba kai ka ce na zo za ka ba ni inibi ba? Sai kuma ta yi shiru cikin zaro ido da firgici da bugawar zuciya. Jin yadda Hamma Yusuf ya haɗe bakinta da nashi. Cikin wani irin salo. Tamkar mayunwacin zaki. Tsoronta ya ƙara tsananta gaba ɗaya jikinta sai rawa yake yi. Ihu take son yi amma ina. Ya riƙe harshenta sai wani irin sarrafa shi yake yi. Ita kuma sai ta samu sai zabga kuka take yi sosai tana wayyo Allahna wayyo ummina na shiga uku. Hamma Yusuf zai kashe ni mugu kawai azzalumi I hate you. Wallahi na tsane ka ba na son ka. Ni kai ba ɗan uwana ba ne mugu. Da ma kai ka mutu ya Ahmad ɗina ya rayu. A hankali kalamanta suka ringa ratsa shi lokaci ɗaya jikin shi ya ringa macewa. Yanayin shi ya sauya. Bakin shi ya zaro gami da komawa jikin filos. Ya koma ya kwanta cikin fidda wani irin nishi. Ita kuwa da sauri ta yunƙura za ta miƙe sai kuma ta ji yana riƙe da hannunta gam. Cikin sanyin murya ya ce koma ki kwanta. Amrita ba abin da zan miki to fa. Hannunta ya ringa ƙoƙarin ƙwacewa amma ta kasa shi kuwa da ya ga haka da ƙarfi ya fusgo ta ta faɗa kan ƙirjin shi da yake ba ta tsoro. Matse ta yi da hannu biyu cikin rawar murya ya ce Amrita a nan za ki kwana kin ga time fa yanzu ƙarfe 2 na dare. Za ki samu sun rufe ƙofar shiga. Ban son ki je ki ta haɗuwa ban son ki je ki haɗu da wani abun cutarwa a gare ki. Da Yusuf ƙarami nawa. To masu sauraro a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.